Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Dama dai na ba da dama ta ɗaya, na ga shuru. Na ba ta biyu, na ga shuru. Na ba ta uku, na ga shuru. Ina magana ne akan yaron nan da na gaya wa yarinyar na cewa ya turo
Iyayen manyansa ba.
Manyansa. To shiru har yanzu.
To a haƙura da shi. An ma haƙura da shi ko tana son sa an haƙura da shi malam. Mu ba za mu zama mutanen banza ba ana zagin mu a unguwa.
Ya ce min Ali, ita ya ce mata kuma Habu. Kinga tun daga nan an samu da bai a tafiya.
Matsala Tagwayen suna ke.
A wani tagwayen suna, shirman suna dai. Saboda haka ke ce a gida ko yaushe. In kin ji an ce ana kiranta, zuwa ki gani wane ne. Idan wannan yaron ne, kawai ki fita duk abin da kike masa kin yi daidai.
To malam, ni yanzu abin da zan yanke. Tun da dai babu wanda ya fito, duk wanda suke zuwa wajenta ba mutanen arziki ba ne. Suka zo za su mai da mu mutanen banza a layi. Ana zagin mu a unguwa, ana terere da mu gidan biki, gidan mutuwa, ana zancen mu. Da an gan ni an dinga zunde kenan. Ya ta zama jarin mu, to malam ba zai yiwu ba.
To kin ga kin dawo in ta shigo ko da yaushe ne ki zai shaida mata ga abin da na faɗa.
Sosai ma, sosai.
In kuma ta ƙi a cikin wanda suka girme ni.
Kowa ya ba.
A dama wannan haba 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 wannan kuma wannan kuma sai kin faɗa.
In ka ƙi ji In ka ƙi ji ba ka ƙi ba.
Kowane Wallahi tallahi dan muni ko leban sai ko leban sai ba sa haɗuwa ne zama da ƙasa dan muni shi zan bata.
Wallahi ina goyon baya. Wallahi ina goyon baya.
Mu ayu an na mana iya shege.
To malam gashi sai a ta zagin ma.
Wannan wani iya shege.
Ya ta girma ta isa aure amma ta fito da wanda za ta fito da shi ta ki.
Sai Take yawo ba a gari.
Sai na banza na wofi. To ai za ma ta daina fita malam, za ta daina.
Ni kunya ma nake yi ma ce ma To za ta daina. Ta ma daina din ma.
Wani wace irin tunani ce baka ga sallah nake yi ba? Yanzu kai da iliminka da tunaninka, dan Allah da Annabi, ko ba dan daraja ina a matsayina na mahaifiyarka ba, girman Allah da girman ilimin da kai, ka wuce gabana. Baka ga girmana ba? Baka ganin girman mahaliccinka da girman ilimin da kai, ko da ƙiƙi ina kake? Haba Habu, ina magana kana jina.
Raina ne a ɓace wallahi.
Kai kullum da an tashi an yi magana sai ka ce wa ranka ne a ɓaci. Ka fi waye ɓacin rai? Kai wani wannan zuciyar taka anya ba daga gefen ubanka ka samo ba? Dan ni wallahi a dangin ba mu mai baƙin rai irin wannan. Kullum aka tashi aka yi magana aka ce wani kai ranka ne ɓaci, ranka ne ɓaci. Ranka ya ɓaci kai wasa da sallah? Eh? A ina ake wasa da sallah? Sallah fa, sallah nake yi zaka zo ka ƙetare min gaba, ka zo ka rusuna ka ce mu wani kai ranka ne ya ɓaci. To yanzu ma da ka ɗau jakan nan ina zaka tafi?
Tafiya zan yi.
Tafiya ina?
Can inda za a yi mana aure.
Aure. Akwai waɗanda za su ɗaura muku aure ne bayan mu? Mu iyayenka? Kuma aure na yaushe Abba? Abu. Sai da na faɗa maka, babanka ya faɗa maka, ya faɗa maka, ya ce maka auren nan ka bari, ka bari, ka bari. Amma yasa baka ji? Yaushe kake son kullum sai mun nanata maka zance ɗaya? Kullum sai mun nanata maka zance ɗaya. Haba Abu, kai wa girman Allah, kai wa girman Annabi, don Allah, don Annabi, ka ji maganar da muke faɗa maka.
Ni fa yanzu fa tafi ba wannan ba. Kawai ni na zo in gaya miki ne kan ma ki ce ba miki sallama ba. Tafiya zan yi ko in kin ga za ki min addu'a kawai ki min, in ba ki min ba ma ni wallahi tafiya zan yi.
To ba zan yi addu'a ba, tashi ka tafi. Tashi ka tafi, ba zan yi addu'an ba. Tashi ka fita ka bani guri nan ko kuma wallahi duk inda ka je zaka dawo, ina nan zaka dawo ka same ni. Wallahi ina nan zaka dawo ka same ni Habu. Wallahi tallahi ina nan zaka dawo, ni ce dai uwar taka, zaka dawo ka same ni. Zaka dawo ka same ni. Ba inda zaka tafi ma. Zaka dawo ka same ni.
Lafiya na ganka da jakara te?
Tafiya zan yi.
Ina za ka?
Dole in ɗauki yarinyar mu je inda za a yi mana aure tunda ku kun ƙi yadda ku mana aure.
To, can za ka yanzu?
Tafiya zan yi.
Yanzu za ka tafi inda za a je a ɗaura maka aure ko? Saboda mu mun ƙi mu ɗaura maka aure. To Allah ya ba da sa'a. Ga guziri ko ka sha fiye wata hanya. Kaga haka da gwangwani huɗu ake dafa a gidana, kaga yanzu na rage gwangwani ɗaya.
Lafiya?
Wallahi lafiya lau.
Ya na ganki a razane haka?
Da kake shigowa kana tawowa anya baka ga abu a hanya ba?
Hana gan shi.
Bai ce maka komai ba?
A ya gaya mu. Ya ce za shi gurin budurwarsa, za su tafi inda za a ɗora musu aure.
To kuma malami ka ce masa?
To ya zan mai?
Haba malam, ka ce me za ka ce masa? Bai ce maka, ya ce maka zai je da budurwarsa a ɗaura masa aure, kuma baka hana shi ba? Ni nan sai da na masa magana, ina sallah ya ce min zai tafi, na ce masa kai ya tafi, kai ya tafi. Kai kuma ka ce masa baka ce masa komai ba?
To ni na aike shi. Shi fa zai ga zai iya. To don me za a hana shi?
Haka ne, amma dai bai kamata a ce an ƙyale shi ya tafi ba. Wannan yaron wallahi soyayya ce take yaudararsa. Bai san abin da yake yi ba. Shi burinsa kawai a bashi wannan, kuma ni da tun daga waje, tun da a matsayinka na mahaifinsa da ka hana shi tafiya ɗin nan, ka ce masa i dawo ku zo ku zauna ku yi magana. Wallahi zai dawo dole, duk taurin kansa ni ɗin ce da ya rena saboda kullum yana gani na.
Ai ni lokacin da ya ce zai tafi har guziri sai da na bashi, ina da ɗan jakana biyu na cire na bashi, na ce ya yi guziri ya hau mota.
Amma halinka baya ruɓewa ka yanke ka yarda shi. Yanzu ya za a yi, ina za mu je mu samu shi?
To ki yi min shiru da wannan magana. In kina so ga hanya ki bi shi.
Malam baka ji da zuciya ta nake yi ba. Ina ilaihi raji'un.
Wa ya gaya maka ina nan?
Na je can gidan ne aka ce min kin zo nan gidan ina same ki.
Wallahi da na san kai kake kira na, da ba zan fito ba.
Haba Maryam, ya zaki ce da kin san ni ne babu abin da ya sa ki fito?
Da iyayena suka baka dama, me yasa ka kasa to fitowa? Sai yanzu zaka ce min iyayenka ne suka hana ka ka fito ka aure ni?
Haba Maryam, wallahi tallahi ba laifina ba ne. Babu yanda ban yi da su ba iyayena su bari na aure ki. Wallahi amma sun ƙi yarda.
Tabbas ko ba zan gane ba tun daga hanyar da ka ɓullo min da shi. Dama can ina ga yaudara ta kake so ka yi, ba aure na kake so ka yi ba.
Wannan dalilin ne yasa don in tabbatar miki da irin san da nake miki, na ɗauko jakata. Na zo ke ma ki ɗauko taki jakan mu tafi. Mu je inda za a yi mana aure.
Wa? Ni ɗin? In bi ka? Mu gudu kenan? A ni ba zan bijirewa maganan iyayena ba tunda ni ba su hana ni auren kowa ba, kaga ko ba yanda za a yi in bi ka.
Ba ki gane ba ne, ba wai magana guduwa ba ne.
Ka ga tafiya ta ne.
Daga ina kike? Kuma ke da waye a wajen? Ai na ji muryar namiji.
Abubakar ne.
Wanda aka hana ki tsayuwa da shi. Ki janyo wa kanki, ki janyo mu. Ko? Dan ba ki da zuciya. Sati 4 aka bashi. Ya kasa fitowa, ya kasa fito da ƴan uwansa ma su zo. A tattauna. Shi ne kika bi, to ya ce miki me?
Ce mai na yi Abba ya ce gaskiya kar in ƙara fita ma idan ya zo, tunda dai har yanzu ya kasa turo iyayen shi, shi ne kawai ni ma na shigo gida na rabu da shi.
Dan ba shi da zuciya, ke ma ba ki da zuciya wajen kibi. Ai tun da aka yi haka ba za ki tsaya ma ki gaya masa wannan lafazin ba.
Ce mun ma ya wai in tattaro kayana in bi shi mu bar gari mu shiga birni a ɗaura mana aure. Na ce.
Ubansa a birni yake? Yara kike min? Ni abokiyar wasan ki ce? Inda yake ɗan iska ke ma zai mai da ke ‘yar iska? Ku yawa a gari? To ina tabbatar miki da cewa duk ran da ya sake zuwa ice miki ki haɗa kayanki ku bar gari, na ba ki izini ki ci mutuncinsa, ki masa wankin babban bargo a ƙaramin ƙoƙo. Kin ji na gaya miki.
Ɗan iska kawai zai zo ke ma ibai da ke yan iska. Ki tona mana asiri muna zaman zaman mu. To wallahi tallahi kake kuskura. Kake kuskura. Duk waɗanda suke zuwa tunda ba mutanen arziki ba ne, ki bari Allah zai fito miki da na arziki. Nema masa wata. In kuma na ƙara ganin ki da shi, wallahi, wallahi, na ƙara ganin ki da shi. Haka kawai, yarinya za ki mai da mu mutanen banza mutanen wofi? To wallahi tallahi baki isa ba. Baki isa ba wallahi. Shi kuma duk ran da ya sake zuwa ƙofar gidan nan muka yi ido huɗu da shi, na rantse da Allah da Annabi sai ne masa rashin mutunci, sai ne masa zagin da har ya kwanta a kabarinsa idan ya tuna sai ya ji. Kaji malam. Mun gama haihuwar mu tsaf, ita ce ta ƙarshe za ta ɓata mana bajet. To ta ɓata mana bajet mana. Malam, yanzu in ta zo ta ji ta bakinsa ta naɗe kayanta, a ina za mu samo ta?
To mu ba kan wallasa ba ce. Sannan kuma sun da ya ce wai ta zo ta turo kayan ta tafi birni. Ke me kace?
Na fara dukanta.
Wai a'a, wai ta turo kayan ki. Sai kace wanda ya sai mata. Ga ubanta ya sai mata kayan ne? Dan kan bai taɓa kawo mata ba.
Ɗan iska.
Wai da sunan to iyaye ma bai da su.
Na ce mata daga yanzu idan aka yi sallama an ta leƙa ta ga shi ne ta dawo kawai, ba magana.
Ni tun na ga alamun yaron nan, tun na ga alamun yaron nan da wani ɗan gemu kamar da tsatso.
Eh, kamar rago.
Eh mana, Allah wallahi wai ke ka zuri'a ma da irin wannan ma ai ka cutu.
Ka ji ɗan iskan yaro mara mutunci.
Kai ba iyayensa ba, ko kantin kwari ko kasuwa ya turo na fasa. Ni na fita.
To malam.
Na je garo ka.
To.
Yau.
A'a. Hey. Yaro tsautsayi ne yake kiransa. In ya san wata bai san wata ba. Allah ya kawo shi ciki. Kai sai ma ya shigo cikin gidan nan malam. Ai ba zan bari ma shigo cikin gidan ba. Ana cewa ana sallama da ni zan fara leƙawa.
Kai malam, ya dai kawai ka zo ka zo na kusa ni ban san waye kai ba, me ya faru?
Wallahi baƙo ne, na zo gari ko ban san kowa ba. Wani ɓarawo ya yo sata a can baya. Wallahi aka ya jaza min yadda kayan a gaba na aka rufe ni duka da wayata da kayana gaba ki ɗaya duk sun ƙwace wallahi tallahi sai nake nema dan Allah ka taimaka min da abin da zan ci ko da kuma gurin kwana ne.
Me? Gurin kwana? Kamar da ni me kenan, sha sha sha. Ban san inda ka fito ba, ban san waye kai ba. Kawai sai zo in baka gurin kwana? Haba malam, ni ba dan iska ba. Kai ji mana, malam, inda gari yake yanzu nan ba zaman lafiya. In iska kawai suna zuwa ko ta ina, kawai sai ban san waye kai ba, kawai san aje ka a gidana.
Wallahi tallahi baƙo ne, wallahi ni mai gaskiya ne. Wallahi tallahi ina da gaskiya.
An rubuta gaskiya a goshinka ne? In gani?
Ji mana, kauce ka bani guri, ka ji ko? Ni ba dan iska ba. Kauce ka bani guri. Hawa kawai yan iska suna yawa gari kawai za ka. Ka mai da ni mai kyau. Sha sha sha.
Malam, waye ke za ku kwanta a gida? Waye ke za ku kwanta a gida?
Wallahi gurin kwana ne wallahi.
Ni zan ba gurin kwana?
Sai
Kuma kai ni zan baka kwana kana bako? Ba san ina kai ba?
Sai
Ba zai yi ba. Anya ko nan kana da gaskiya kuwa? Anya kana da gaskiya? Ba ka da gaskiya. Wuce ka tafi ka bani guri. Ka wuce ka tafi ka bani.
Yau sati ɗaya kenan, sati 2, har sati 3. Ana neman wata ɗaya. Abubakar ba a san a ina yake ba. Ko duriyarsa ba a ji, ko labarin ina ya tafi ba a ji. Wallahi wannan abin yana damuna.
Lokacin da ya ɗauko jakarsa ya rataye ya fita daga cikin gidan nan, ba kya cikin gidan nan ne? A kina nan. Saboda mai baki hana shi ba?
Malam, ai ba hana shi ne na yi ba, ba hana shi ne ban yi ba malam. Sai da na faɗa maka na hana shi, kuma ai karan kanka kai ma ai kun haɗu a waje. Sabida goya mishi baya har kuɗi fa ka ɗauka ka bashi. Yanzu malam, dan Allah dan Annabi, abu ya kama hanya ya yi tafiya. Ba mu san ina yake ba har yanzu ɗin nan, kai babu ruwanka. Ni kullum da shi nake bacci nake tashi.
To shi abun ba yaro ba ne. Ina sane na bar shi haka ya tafi, saboda ya koyi darasussuka a rayuwarsa. Saboda wannan hanyar da ya ɓullo, da mun bar shi to lalacewa ya yi. Ina sane na yi mai haka.
Malam kenan. Darasi, to darasi wace irin darasi? Darasi ya wuci wanda yake cikin gida idan ya kama hanya ya tafi, kasan wata tarbiyya zai je ya je ya koya? A ina ma yake kwana? Me yake ci? Ya yake? Wace irin rayuwa yake? Duk fa haƙƙinmu ne fa.
To shi abun ko ya kwana a gida, ko ya kwana a sauro, ko dai ya kwana a ƙarƙashin gada, to shi ya jiyo. To saboda ni ban sa shi ba, ban ce ya fita ba, kuma lokacin da zai bar gidan nan bai shawarce ni ba, in ga ba abin da ya shafa a nan.
Kullum malam, kullum idan na tashi magana ba ka nuna min goyon baya akan wannan abu. Tun ɗan nan yana cikin gidan nan, na yi na yi na yi ka shawo kansa, ka sake min ragaman komai, ni nake magana da shi. Kama tsaya ku yi magana tsakaninka na mai gida ko mahaifinsa, babu, ni kaɗai nake ta fama har wanda zai zo ya bar gidan nan kuma ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan fitina da zai ta kawo.
Me ma sunanka?
Sunana Habu.
Wani abu daga ganinka kana cikin matsala. Anya ku ka rabu da iyayenka lafiya?
Kamar yana rabu da iyayena lafiya.
Al'amuran naka ne na ga sai taɓarɓarewa suke. Dukkan al'amura na rayuwarka na ga ka yi sana'o'i daban-daban. Duk sana'ar da ka kama, kamar irin su garuwa, sana'a itace, faskare kenan, aikin gini, kwasan ƙasa, duk al'amuran naka baya suke. Gaskiya zan baka shawara. Ka koma gun iyayenka ka nemi gafararsu. Wannan shine abin da zan gaya ma a taƙaice. Saboda na ga gabaki ɗaya rayuwarka ta bambanta da ta mutane.
Gaskiya ne.
Saboda duk wanda ya bi iyayensa zai zauna lafiya a rayuwarsa. Wannan shine abin da zan gaya ma.
Tabbas wannan kamar a gaban ka aka yi.
Abu? La ilaha wayo Allah, Abu ya dawo, Abu ya dawo. Abu? Abu daga ina? Malam, fito, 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 fito ka ga Abu. Kai! La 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 la. Abu?
Abu? Kai ne yawa gari?
Ikon Allah, ashe da rabon za mu gana. Malam, kaga Habu ya dawo.
Ya na ganka kai kaɗai, ina matar taka?
Dama ai bata bi ni ba.
Bata bi ka ba. Ka ce ita tana jin maganar iyayenta.
Haba malam, yanzu fa abun fa ya dawo fa. Ka bar shi ya sarara tukunna mana. Ka bar shi ya sarara tunda Allah ya taimake mu ya dawo lafiya. Sai ka ƙyale shi, idan ya zauna sai ka tambaye shi ya aka yi.
Dama ni ba wannan ba umma. Zuwa ne in nemi gafarar ku, ku yafe min abin da ya faru.
Ba komai, ba komai Habu, ba komai. Malam, dan Allah malam ka yafe mai.
Babu komai, komai ya wuce.
Lafiya Allah, Allah na gode maka da ka sa Habu ya gano gaskiya. Allah ya dawo mana da kai gida lafiya tun ba mu mutu ba.
Allah ya sa da rabon za mu ganka. Ya Allah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Yanzu ka ga ko da zan samu maka abinci ka ci. Na san dai yanzu daga gani auya ce kake. Wallahi auya ce kake. Malam, ai yanzu sai ayi haƙuri. To, ayi haƙuri.
Komai ya wuce.
To abokina, na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode abokina, Allah ya saka da alheri.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.